Kuma in mutum ya sha waɗannan ababuwan a musulunci, sai an yi masa bulala 80 a ƙa'ida ta musulunci. A same ka ka sha giya, ko a same ka ka sha ƙwaya har ka fita hayyacinka, ko dukkanin abin da zai fitar da hankalinka, wallahi al'azim, a musulunci sai an yi maka bulala 80. Shi yasa muna ƙara jinjinawa da ƙarfafawa ga ainihin jami'an tsaro su ƙara tsaurara dokokinsu, su taimaki addinin Allah akan wannan aiki da Allah ya ba su na tsaurarawa game da diloli, wuraren da ake sai da giya da ƙwayoyi da wiwi da sigari, duka su tsaurara doka, da kuma masu siyarwan da waɗanda suke shan, a ci gaba da ainihin tsaurara musu. Abu na gaba, ya ku ‘yan uwa musulmai, addinin musulunci ya zo ne don ya tsare mana mutuncinmu. Addinin musulunci bai yarda in zubar da mutunci na ba. Duk abin da zai sa a ce mutunci na zai zuba, in kiyaye shi. Misali, matar maƙocinka, in kana son mutuncin ka ya zuba, ka dinga mu'amala ko ta siye da siyarwa ne daga kai sai ita, mutuncin ka zai zuba. Duk abin da zai taɓa mutuncinka, ka tsaya da wata ya ko wata mata ko wata kaza, ka kiyaye gudun kada wani ya ce maka ai kai ma ba mutumin arziki ba ne. Ka kiyaye shiga wani gida ko wani wuri daga kai sai wata mace, gudun kada a taɓa maka mutuncinka. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kenan duk abin da zai taɓa mutuncinka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Mutunci yana da kima, yana da daraja. Idan aka taɓa mutuncinka, wallahi azim, wani saboda mutuncinsa yana iya barin garin nan, wani saboda mutunci yana iya barin ƙasar nan. Yanzu da mutum zai sa makami ya ji maka ciwo, idan ka warke ka sa riga, babu wanda zai iya ganewa. Amma in kai wani dalilin da mutuncin ka ya zuba, duk inda ka fita mutuncin nan ba a ganin mutunci, mutane ba za su ga mutuncinka ba, ba za su ga kimarka ba. Sannan wata matsala da take tattare ga mutane yanzu, mutum ne zai yi ma Allah laifi ya tuba, Allah ya yafe masa, amma kuma a wayi gari mutane suna yi ma mutum gori da wannan zunubi din. Wannan ma ya saba ma shari'a ta musulunci. Shi yasa a musulunci yanzu da a kaddara wannan mutumin mazinaci ne, amma Allah ya mishi muwafaka ya tuba, a je ma bai tuba din ba, kuka zo kuna jayayya, kace ai na gode ma Allah ni ba mazinaci ba ne, wallahi sai an yi maka bulala, saboda ka yi masa kazafi, sai ka kawo shaida. Ka zo ka ce ai ni ba barawo ba ne, ko babanmu ba barawo ba ne, ka yi masa kazafi, dole sai an yi maka bulala, saboda gobe ka kiyaye bakinka. Don haka ya ku yan uwa musulmi, mu kiyaye mutuncin junanmu. An wayi gari a yanzu mutum zai iya cin mutuncin ɗan adam kai tsaye. Wani yanzu in kuna da wani group inda kuke haɗuwa ko a cikin salula, yanzu ya samu damar da zai ci mutuncinka. Dama so yake samu wata 'yar hanya wadda zai gaya maka abin da duk ya ga dama ya gaya maka. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu guji taɓa mutuncin al'umma. Sannan daga cikin mutunci shine zina. Allah ya haramta zina, ya ku yan uwa musulmai. Duk mutumin da ya ɗauki tsiraicinsa ya je ya sadu da wata 'yar mata, ma'ana wata 'ya ta wasu mutane na daban, ka gama cin mutuncinta, ka lalata tarihin rayuwarta. Kuma ka kaddara ma kanka yanda kai ka fa ka je kai zinan nan da 'yar mutane, to kai ma albishir, sai an yi da taka. Wannan ka'ida ce, kama tadinu tudan. Wanda duk bai so a yi zina da 'yarsa, to ya kiyaye zina da 'ya'yan mutane. Idan ka samu tuntuɓen halshe ka aikata irin waɗannan ababuwa ɗin, ka ci gaba da istighfari da tuba ga Allah, ka daina, Allah zai yafe maka kuma zai tsare maka ainihin 'ya'yanka. Amma bayan wa'azi ya zo ma mutum ya ci gaba da zina da 'ya'yan mutane, wallahi ka rubuta ka aje, ba ka iya ba 'ya'yanka tsaro, dole sai an yi zina da 'ya'yanka. Shi yasa ka'ida ta shari'a aka ce in mutum ya yi zina, in saurayi ne da budurwa, za a yi musu bulala 100 100. A zo kamar nan mairie, ko a je komisariya, ko a je gidan sarki, a yi shela an kama saurayi da budurwa sun yi zina, za a yi musu bulala 100 100, kuma Allah ya ce kar a tausaya musu. Tunda Allah ya ce ka a yi tausayi, kaga ana iya kashewa kenan. Wannan fa wanda bai taɓa yin aure ba. Sannan in aka samu mutumin da ya yi aure, ko da yanzu ba shi da matar, ko kuma yana da matar amma ba su tare, yana wani waje, addinin musulunci ya ce hukuncinsa shine a kashe shi, saboda a kare mutuncin al'umma, ya ku ‘yan uwa musulmai. Abu na gaba shine dukiya. Addinin musulunci ya zo don ya tsare mana dukiya. Bai yarda in ci dukiya ta ba, in lalata ta haka a banza, dan ta inda na same ta sai an tambaye ni. Duk kuɗin da ka samu sai Allah ya tambaye ka, min aina iktasaba wa fima anfaqa, ina ka samu dukiyar kuma ina ne ka shigar da dukiyarka. Don haka musulunci bai yarda da harkar riba a cikin kasuwanci ba, kuɗi da ruwa. Musulunci bai yarda da harkar zalunci ba, ka zalunci ɗan uwanka musulmi dan ka anshe masa dukiyarsa, musulunci bai yarda ba. Musulunci bai yarda ba ka zo ka biyo dare ka zo ka yi ma mutum sata ta kowace hanya, addinin musulunci bai yarda ba. Shi yasa musulunci ya sanya haddi irin yadda za a kashe mazinacin da ya aure ko a yi masa bulala wanda bai taɓa yin aure ba. Haka musulunci ya ce in aka samu ɓarawo, abin da ya sata ya kai sadaki To wannan za a yanke masa hannu kamar yadda shari'ar Musulunci ta tabbatar. Waɗannan ababuwa Musulunci ya zo mana da su domin mu zauna lafiya. Don haka ya ku 'yan uwa musulmai, a matsayinmu na musulmi mu dinga aiki da abin da Musulunci yake karantar da mu. A ƙarshe dai duka za mu mutu, za mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu na ƙarshe da nake so in ja kunnuwa zuwa ga mutane, musamman mutanen gari, ku yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah kuma mu ja ma 'ya'yanmu kunnuwa, mu zaunar da su, ya ku 'yan uwa musulmai. Wato wannan yankin namu yana cikin barazana, jama'a. Wannan yankin namu, wannan jihar tamu ta Maraɗi tana daga cikin jihohin da ake cikin aminci da salama. Al'amarin addini yana tafiya, al'amarin zaman lafiya da kasuwanci yana tafiya, amma wallahi muna da barazana game da ainihin maƙiyan ƙasar nan tamu. A kowane lokaci kullum fama suke ko so suke ya za a yi su shigo cikin ƙasarmu, musamman ta wannan hanyar, ya za a yi a iya shigowa a kawo mana farmaki har a iya samu a wuce gaba. Daga zaran an ci Ɗan Isa da yaƙi, to Nijar ɗin ma an ci ta da yaƙi. Don haka muna kira zuwa ga mutane mu ji tsoron Allah, zaman lafiya arziki ne. Kun ga wannan sallah da muke zuwa mu yi, wallahi arziki ne. Aiki da ma'aikaci zai je wurin aikin shi ya zauna arziki ne. Ɗan kasuwa ya je wurin kasuwancin shi ya yi kasuwa ya koma gida arziki ne. Dukkanin ma'abocin aiki da zai fito ya je wajen aikinsa arziki ne. In babu zaman lafiya, waɗannan ababuwan duk ba za su yi ba. Mu dinga kallon abin da ke faruwa Sudan a yanzu. Mutane da dukiyarsu da wadata sun koma talakawa, abin da za su ci ya gagare saboda babu zama lafiya. Mu duba abin da ke faruwa irin su Gaza, irin su Iran da sauran ƙasashe, saboda babu zama lafiya al'amura sun lalace. Wani mawadaci ne ya koma talaka. Don haka jama'a, zaman lafiya arziki ne. Jan hankalin da nike yi zuwa ga mutane, ai an wayi gari garin nan bayan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman malaman Ahlus Sunna, ana iya ƙoƙari wajen tunatar da mutane bisa yin biyayya ga doka wadda bata saba ma dokar Allah ba, bisa yin biyayya ga shugabanni cikin abin da babu saban Allah. Amma abin mamaki, sai a wayi gari a yanzu jami'an tsaro ba su zama ma'ana suna da kima ko da daraja a cikin garin nan ba. Wallahi jama'a, mu kula da wannan. Waɗannan jami'an tsaron sun baro matansu, sun baro iyayensu, sun baro garuruwansu, sun baro dukiyoyinsu, suka zo domin su tsare mu, su tsare mana dukiyanmu, su tsare mana iyalinmu, su tsare mana mutuncinmu. Wanda a yau in aka kama matata, ina za ni kai ƙara? Wajen waɗannan hukuman za mu kai ƙara. Idan yau aka ce 'yan ta'adda sun shigo, ɓoyewa za mu yi, hukuma za mu je mu gaya mawa. Amma yau an wayi gari yanzu ba ma jin kunya, mutum zai iya zagin jami'in tsaro. Irin yadda waɗansu ƙasashe suka lalace, shi yasa dokai ba ta da kima, ba ta da daraja. To mu kiyaye ɗaukar ɗabi'un wasu wurare muna ƙoƙarin mu kawo su a cikin ɗabi'a. Yanzu a jiya nike jin labari wani ya zo ya yi ma sojawa abin da ba daidai ba, sojawan nan suka hana, a ƙarshe har ana neman a sa hannu a bugi jami'in tsaro. To in ya zamanto za a sa hannu talaka ya bugi jami'in tsaro, don girman Allah ta ya za a yi a zauna lafiya? To jama'a, kowa ya yi ma ɗansa nasiha, kowa ya yi ma kansa nasiha, zaman lafiya arziki ne. Waɗannan mutanen da muke gani suna da kima, suna da daraja, sun ba da rayukansu da lokacinsu da duka al'amuransu. Wasu za ka ji an ce an kashe su, wani ya fita daji ya bar matansa, ya bar komi nashi, amma ba zai koma gida da rayuwarsa ba. Kai kana gida, an tsare ka, an tsare dukiyarka, an tsare iyalinka. Don haka mu kiyaye. Sannan abin da ya faru a lokacin Idi a wancan gari daga cikin garuruwa na komin ɗinmu na gabas ɗin nan, irin yadda suka hito su ma da zanga-zanga da hauka, in ba mahaukaci ba wa ke faɗa da hukuma? Wallahi al'azim, faɗa da hukuma babu alkhairi a cikinsa. Haraka ce ta jahilci, babu ilimin addini ballantana na zamani. Da haka mu yi ƙoƙari ya ku ƴan uwa musulmai, duk lokacin da ka ji wasu sun ce a yi olega, a zo a yi shegantaka ga hukuma, to na rantse muku da Allah mutum shi ke cikin ruwa. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari duk abin da zai ba mu aminci da salama da zaman lafiya, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Yau 'yan ta'addan nan so suke su ga rigima ta kacame a wani waje. Daga rigima ta kacame, jami'an tsaro hankalinsu ya yi wajen da ake rigima don su kwantar da tozarma. A lokacin su kuma 'yan ta'adda sun samu damar da za su wuce da duk abin da suke so su shiga da shi. Don haka zaman lafiya arziki ne. Wa'azi dai faɗakarwa ne, in kunne ya ji kuma jiki ya tsira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah shiryar da mu, Allah shiryar da wawayen cikinmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta ma iyayenmu zunubansu.
Allah ka sanya ma 'ya'yanmu albarka. Allah ka kama mana wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Allah ka arzuta 'ya'yanmu da tsoronka. Allah ka yi ma 'ya'yanmu arziki da yin biyayya gare ka. Allah ka yi musu arzikin duniya da lahira. Ya Allah, ka kama mana wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Idan ka raba mu da su, Allah ka kula mu da su, ya rabbal alamina. Da mu da su, Allah ka hada mu a cikin gidan aljanna. Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya. Allah, waɗanda suke cikin kunci ko damuwa, Allah ka yaye musu. Ya Allah, wannan komin tamu ta Ɗan Isa, Allah ka ba mu aminci da salama. Jihar mu ta Maradi, Allah ka ba mu aminci da salama. Ya Ubangiji, ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ba mu aminci da salama. Shugabannin mu, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka ɗora su akan abin da yake na daidai. Allah matsaukakin sarki, ka kare ƙasar mu daga ainihin makircin Turawan Faransa. Munafukan cikin gida da na waje, Allah ka yi mana maganin su. Ya Ubangiji, muna roƙonka, jami'an tsaron mu na cikin gari, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka ƙara musu tsoron Allah. Allah ka ƙara musu gudunmawa. Allah ka ba su nasara. Allah ka taimake su. Allah ka taimaki kayan aikinsu. Allah ka datar da su zuwa abin da kake so ka yarda da shi. Ya Ubangiji, ka rufa mu asiri duniya da lahira. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Ubangiji, wannan ma'aikata Allah ka sanya mata albarka. Shugabanninta Allah ka sanya musu albarka. Allah ka yi riko da hannunsu. Ya Ubangiji, shugabanninmu na jami'an tsaro, Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi riko da hannunsu. Ya Ubangiji, jami'an tsaronmu ƙananunsu da manyansu, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ya sa yadda suka fara aiki lafiya, Allah ka sa su je ƙarshen aikin su lafiya. Allah ka sa kuma aikin ya zamanto sanadiyar samun rahmarsu. Ya Ubangiji, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.